Wato aka gano wata mata mai suna Maryam Sadiq da ke zaune a unguwar Rijiyar Zaki, yar kimanin shekaru 22, akan cewa an ji ana faɗa a cikin unguwa akan cewa ta haihu, kuma mutane ba santa da ciki ba. Inda aka garzaya aka je wannan gida, da aka je ita Maryam gata da kuma mijinta gashi mai suna Abubakar Sadiq ɗan kimanin shekaru 50, aka kama su a wannan gida, kuma a cikin ikon Allah aka same su da jariri. Na farko, me sunanki?
Sunana Maryam.
Na?
Sunana Maryam.
Maryam wa?
Maryam Sadiq, kamar yadda nake amfani da shi.
Shekarunki nawa?
21.
To ga ki a hannun 'yan sanda, laifin me kika yi?
Laifi mijina ne ijaza mun, tun da shi yake da burin wannan yayi ya samu ɗa namiji yaƙi. To da ranar Talata shine ranar da muka je wannan asibitin na Nasarawa, wanda ni na tabbatar bani da ciki a jikina. Shi kuma kwanaki na ce mai bani da lafiya, na je asibiti aka yi min text, sai ya ce min ciki ne, sai na ce likita ya ce mini ba ciki ba ne ba. A lokacin na shiga muka shiga kai na asibitin Nasarawa kimanin ƙarfe 9 na dare. Muna shiga sai ya ce mini in fara zirga-zirga, kamar ɓadda kenan ake cewa ko? Haka muka fara yi. To sai ya hawo, daman ni da 'ya'yan shi ne guda biyu. Muna zaune ni da 'ya'yan shi, sai ya kirawo karamar, sai ya ce ta taho mota. Ta fi minti 30 sai ta da, sai na ce ina kika je? Sai ta ce min mota babana ikira ni muka je. Tana dawowa ta ci abinci. Can jim sai ya kuma hawo.
Yanzu maganar yaro da aka sato.
Magana yaro, ni dai gaskiya na tsinci kaina ne a wani mawuyacin hali. Ni ba matacciya ba, ni ba 'yar giya ba.
To me ya faru?
Yauwa, ya hawo bayan da wani jarka a hannun shi na rubutu, bayan tun daga gida Ga jarka.
Ina jarkan yake?
Tun daga gida daman ya samu wani zobe na hatimin lalle lalle shi yana da babban burin ɗa namiji. Na nuna na ce Allah ne yake bayarwa, ya ƙi yarda. Daga lokacin ina jikin wasu mata, gaskiya mun ɗan gaisa da matan mun wuce. A lokacin ya biyo ni ibani wannan rubutu, sai na buɗe sai na sha. Daman kafin in je gun matan shan rubutu na biyu. A lokacin ina zuwa gurin matan sai ya ce min in kuma sha. Ina sha sai na ji ni a wani irin abu ne taga taga zan faɗi, sai wata yarinya ta riƙe ni. A lokacin ya min nuni da zuwa gurin nan. Ina shiga ban san me ya faru ba. Daga nan kafin in sako daga sama in sako ƙasa mu taho gun motarsa, sai na ga ya juya bayan mota. Yana juya bayan mota sai ya ce min in shiga, sai na shiga. To da muka je gurin DPO na Nasarawa ya ce 'ya'yan shi shaida ne. Da aka je aka kirawo 'ya'yan shi, DPO ya tambaye su ya ce kun ganta da jariri? Suka ce ba su ganta ba. Mamanku tana da ciki? Suka ce batta da ciki.
To yanzu dai A ina aka samu jaririn?
To shi kuma ya ce ina da ciki. A gidansa.
A wurin wa?
Lokacin na shiga gida ina halin maye, ina shiga sai na faɗi. Shi kuma ya rufe mota ya fito ya shigo cikin
To labarin da ake cewa kin haihu fa?
Ni na ce wa jama'a ni ba ni da ciki. Wai shi makaho ne, ciki fadima ne, idan da akwai zai fito.
To waye ɗauko yaron a asibiti?
Ban sani ba. Mu dai mun zo mun tsinci yaro a jikin, tunda ka gani ina da shaida biyu kenan fa.
Ita a bayanin da ta yi ta ce ta ganki kina zagaye wurin kafin ki ɗau yaron, har ma kin ga yaron kin ce yana da kyau.
Wannan ai duk a ƙasa muka, kuma ba ni kaɗai bace, kusan mutum uku ne a kusa da ni. Duk yanzu ina nan na ba DPO abinsu, idan ana so zan kira su za su yi min shaida. ‘Ya'yan shi ma na cikinsa sun min shaida ni ba ni da ciki.
To shi wannan ba mu labari, shi wannan ne a cikin roban nan ne?
Wallahi wannan abin yallaɓai ko kai ka kurɓa sai ka buga maye yanzu nan.
Sai waye baki shi?
Ban san dalilin yanayin jinin ka ba, amma ko ni yanzu na sha zaka sha abin Mijina ne, daman ya saba bani.
Waye baki? To na me shi?
Ce min yi wani tallafin naƙuda ne.
To me burinsa kika ce?
Shi burinsa ya ce yana son ya ga ɗa namiji, shine kawai ba shi da shi.
To kuma wannan hanya ce mai kyau da za ku je ku sato ɗa?
Wallahi ba ni na sata ba, kuma ina neman hukuma ta bi min haƙƙina akan abin.
To waye sata?
Shine tunda ni lokacin da ibana abin ban san lokacin da nake.
Me sunanka?
Sunana Sadiq Abubakar.
Shekaru?
Shekara ta 50.
A ina kake da zama?
Ina zaune a Rijiyar Zaki.
To wannan jaririn da aka sata, ina aka samo shi?
Wallahi ita za a tambaya, ban san komai ba game da jariri.
A ina aka same shi? Bayan an sace shi.
A wurin ta aka same shi.
Gidan waye?
Mun je Rijiyar Zaki, ai mun je asibitin Nasara cewar irin wato ainihin tana da ciki. Saboda haka ta shiga inda ake duba su, ta ce ta fito ta ce tana lamba 4. An ce ta yi zirga-zirga. Ta kama yin zirga-zirga. Ta sake koma ta ce rabi ne ya karu.
Yanzu maganar wannan jaririn.
Eh.
Ita ta haife shi ko ba ita ta haife shi ba?
Dan ba ita ta haife shi ba.
A ina aka samo shi?
An same shi a cikin gidana a gabanta.
To a ina ta ya kuka kawo shi gidan?
A wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
To me ta ce maka?
Ni ban mata umarni, ni hasali ma ni ba na wajen.
Ina ƙasa, ban mata umarni ta ɗauki jariri ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji dai suna faɗa, yanzu dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da wannan korafi babban sashen bincike manyan laifuka da ke Bompai, kuma za a faɗaɗa bincike. Duk wanda aka samu da hannu wajen wannan sata da aka yi, wanda tuni an samu jaririn da aka sata a gidansu, wanda ita har ma ana jita-jitan cewa ta haihu a unguwa, kuma sun san cewa ba ta da ciki. To duk yadda aka yi kuma za a gurfanar da duk mai laifi a gaban kotu domin a masa hukunci.